Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya kai wata ziyara aiki a arewacin ƙasar a garin Barsalogho. Wannan ziyarar ta ba wa shugaban ƙasar damar yaba ayyukan da sojoji suke yi a wannan yankin. Shugaban ƙasar ya yi kira ga sojojin da suke wannan runduna da su yi taka-tsantsar ko da a lokutan da ake kwanciyar hankali ne. Shugaban ƙasar ya ci gaba da cewa, ina bibiyar duk abin da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe. Ya ƙara da cewa abin alfahari ne a yi ma wannan ƙasa hidima a wannan yanayi da muke ciki. Na tabbata za ku kawo ƙarshen ta'addanci a wannan yankin. Ya ci gaba da cewa a duk lokacin da na tuna irin sadaukarwar da kuke yi na kawo tsaro a cikin wannan yankin, dole ne mu yi ƙoƙarin ganin mun inganta rayuwarku wajen ba ku gudunmuwa ta kayan aiki. Kwamandan wannan runduna ya jaddada godiyarsa ga shugaban ƙasar Ibrahim Traore, inda ya ce wannan ziyara ta ƙara ma al'ummarsa ƙwarin gwiwa wajen ganin sun jajirce a wannan aiki da suke yi na yaƙi da 'yan ta'adda a wannan yankin. A gare mu abin alfahari ne da tarbar shugaban ƙasar Faso a ranar jajiberin samun 'yanci. Idan muka koma ɓangare guda kuma, za ku ji yadda ƙasashen ECOWAS suke rasa martabarsu a ƙasashen Afirka. A can baya dai ana ma kallon ƙungiyar ECOWAS ƙungiya mai ƙarfin faɗa a ƙasashen Afirka. Tun bayan kafa ƙungiyar AES da ƙasashen Mali, Burkina da kuma Nijar suka yi, ƙungiyar ECOWAS take rasa martabarta a idon duniya. Kamar yadda za ku ji cikakken rahoto wanda muka haɗa
An daɗe ana ɗaukar ƙungiyar ECOWAS a matsayin ƙungiyar da ta fi samun ci gaba a nahiyar Afirka da mata goma shi, amma dai wannan magana yanzu babu ita. Domin bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashe daban-daban na yankin, ya nuna cewar ƙungiyar ta ECOWAS ba ta da hurumi ko ƙarfi na faɗa aji na magance matsalolin yankin. Ya zama wajibi idan ƙungiyar tana son samun galaba, to ta nuna kishi na Afirka, ta haka kaɗai za ta iya samun amanar ƙasashen yankin. To sai dai kash da rauni akan wannan buƙata da ake nema. Tun farko ƙungiyar ta ECOWAS ta yi wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, musamman ma dai Nijar, barazana cewa za su kai mata hari idan bata mayar da mulki ba ga shugaba Muhammad Bazoum. Ƙwararru na cewar wannan shine kuskure na farko da ƙungiyar ta yi, kafin ta yi na biyu na sakawa ƙasar ta Nijar takunkumi na kare tattalin arziki, kafin ta dawo da kanta kuma ta cire takunkumin. Daraja ta faɗi, ƙarfi kuma ya zama yawa, sai zamanto an kai ga dole ƙaunar naƙi. ECOWAS ɗin ke bi tana rarrashin ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso, saboda ficewarsu da suka yi daga cikin ƙungiyar na da babban tasiri ga tattalin arziki na yankin yammacin Afirka, bayan da suka je suka kafa ƙungiyarsu ta AES da ƙasashen yankin Sahel akan sabbin manufofin da suke da su na nuna adawa ga ƙasashen yammacin duniya saboda abin da suka kira katsalandan da suke masu. Dadai ana kallon kamar su waɗannan shugabanni na Nijar da Mali da Burkina Faso suna da waɗannan manufofi ne na neman sauyin hulɗa da ƙasashen yammacin duniya, kamar dan su sojoji ne. To amma a yau ga wani sabon shugaban ƙasa farar hula, Basiru Diomaye, wanda aka zaɓa a cikin watan Maris da ya gabata a ƙasar Senegal, wanda ya nuna ƙyama ga tsari irin na mulkin mallaka, wanda ke tunanin akwai buƙatar a sake lalawa a yi nazari akan abubuwa da yawa. Farko, a yi bincike akan kuɗin sefa wanda ya samo asali tun lokacin mulkin mallaka na Faransa. Shin yana da alaƙa da kuɗin euro? Ya kamata a soke shi ko kuma a ci gaba da yin aiki da shi? Yana son sake tattaunawa kan kwangilolin kamun kifi da ƙungiyar AU, tare da yin nazari sosai kan kwangiloli da kamfanonin Turai da ke son yin amfani da ɗimbin iskar gas a gaɓar tekun Senegal. Kuma a lokacin da yake magana, shugaba Faye ya ce ya kamata abokanan hulɗa na ECOWAS da yawa su yi koyi da Senegal. Idan aka yi la'akari da waɗannan maganganu, dole ne abubuwa da yawa su canza a ECOWAS, in ji wani mai yin sharhi akan al'amuran siyasa a jamhuriyar Nijar, wato Dikko Abdulrahman.
Mais dans le contexte actuel où les démocraties africaines commencent à refonder les États, où les États africains commencent à envisager une nouvelle vision, de la
Ya ce a halin da ake ciki a yanzu, yanayi na tsarin demokradiyya a wasu ƙasashen Afirka ya sa an farga da sake yin lale na ƙasa baki ɗaya na wasu sabbin manufofi. Ina ganin idan waɗannan ƙasashe suka haɗu suka yi shawarwari tare, za su iya kawo sauyi a cikin ƙungiyar ta ECOWAS.
Possible que si réellement ces États-là se réunissent et
Ana dai ganin shugaban na Senegal yana da kusancin ra'ayi da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda fahimtarsa ga gwamnatocin Zai iya sa ya yi kira da babban murya ga samun sauye-sauye a cikin ƙungiyar ta ECOWAS don sake dawo da ƙasashen na AES a cikin ƙungiyar ta ECOWAS, tare da sake tunanin ƙungiyar na yin kar da kar a gaban ƙasashen yammacin duniya, ta yadda ƙungiyar za ta sake samun martabarta da daraja a idon duniya da ma faɗa aji. Carlos Pereira, masanin kimiyyar siyasa a ƙasar Gine, ya ce hakan na iya yiwuwa.
Je pense que chemin faisant, si on met en avant d'abord la refonte démocratique et ensuite le bon service économique, on parvient à
Ya ce ina tsammanin da farko idan aka saka tsarin demokradiyya gaba da kuma tsari na tattalin arziki na gari, za a iya sake gina ƙungiyar ta ECOWAS kuma ta yi tasiri, ta yi ƙarfi sosai a yankin.
réaliser ce lien cohérent. Je pense que oui, il est possible d'envisager une CEDEAO réformée et
Jinkiri da sakaci na ƙin yin hoɓasa na ƙungiyar ta ECOWAS wajen ciyar gaba da yankin yammacin Afirka gaba ɗaya na daga cikin dalilan faɗuwar ƙungiyar, wanda tsakankaninsu wasu na tumƙa wasu na warwara, masu ra'ayin tafiya da uwayen gida. Idan ba haka ba, ai da tuni ƙungiyar ta ECOWAS ta samar da kuɗin ECO a matsayin kuɗin bai ɗaya na yankin yammacin Afirka.